A irin wannan rana dai ta shekarar 2022 ce Alfijir Rediyo Hasken Al'umma ya fara magana a cikin birnin Katsinan Dikko. A daidai lokacin da wasu ke ganin akwai buƙatar ƙarin samun gidajen rediyo masu zaman kansu. Tun daga lokacin da ne Alfijir Rediyo ke ci gaba da gudanar da shirye-shiryen shi da nufin ci gaban al'umma a kan mita 91.5 zangon FM. To ko ya al'ummar jihar Katsina suka ji da shirye-shiryen Alfijir Rediyo a wannan rana ta cika shekara 2?
Ina ɗaya daga cikin waɗanda gaskiyar lamari ta bani mamaki, saboda lokacin da aka fara ce man wai in kama wata tasha na nan Alfijir Rediyo, na ce Alfijir kuma? Amma abin da zai baka mamaki sai gashi kusan duk inda ka zagaya za ka riƙa jin akwatin rediyon mutane, za ka riƙa jin a daidai Alfijir yake. To kuma abin da yake burge ni, shin ya aka yi wai Alfijir a zuwan ta cikin ɗan lokaci kaɗan ya kasance dandanan ta ɗaukaka? Sannan kuma za ka ga cewa irin program ɗin da suke yi duka program ne masu muhimmanci, program ɗin za su riƙa birge ka, suna ƙayatarwa. To amma ni kaina tunana ya bani wannan yana da nasaba da gogaggin ma'aikata da ta ɗauko. Dama ma'aikatan nan sun riga sun goge, sun iya, sai kuma ta yi hikima sai ta kama su. Kusan dai duk gogaggin nan su ta kama ta riƙe ta tafi da su. To tsakani ga Allah, Alfijir rediyo ne gaskiya mai ban sha'awa, mai birgewa, yadda suke program ɗinsu, musamman wani wannan program da suke wanda sai a wajen awa 2 ko awa 3 ana yin shi, da safe suke fara shi ne, zangon Alfijir. Yauwa, zangon Alfijir wannan na kasa gane wani mai basira ne ya ƙirƙiri wannan shirin na zangon Alfijir wanda za a share tsawon lokaci ana yin shi, yana da ma'ana sosai wallahi.
A gaskiya yau ina farin ciki da kuka cika shekara 2 da kafuwa a cikin jihar Katsina, Alfijir Rediyo hasken al'umma. Gaskiya tun da kuka fara shirye-shiryen ku na ji daɗin su, kuma ba wanda ma ban jin daɗin shi, musamman ma ba kamar shirin zango yau, zangon Alfijir. Yana matuƙar faranta min rai, ina matuƙar jin shi kullum. Da zaran dai ba da abin da nake yi na zuwa makaranta haka da ke tsaida mu shine zai tsaida ni ban ji shi ba, amma dai zaran ina nan ina sauraron wannan zangon Alfijir na safiya da ake yi, da dai shirye-shirye dama wanda ake yi, da kuma irin wa'azantarwar da kuke yi ga al'umma, irin nasihohin nan da kuke sakowa na malamanmu, ina matuƙar jin daɗin su. Da haka ne ke ku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka, ƙara albarka a gidan rediyo Alfijir.
Sunana Maryam Siraja Rimi. Gaskiya muna ma Alfijir Rediyo fatan alkhairi na cika shekara 2. Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara ma ma'aikatanta basira, Allah ya ƙara taimaka musu. Muna jin daɗin shirye-shiryen da suke mana, kamar irin su Hikaya, Madubi, shirin Gamzaki, Duniya Ina Labari, labarai duka dai muna masu fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen da Alfijir suke gabatarwa a kowane lokaci, musamman ma nakan ɗauki wani lokuta da ina kunna su domin jin irin shirye-shiryensu, domin shirye-shiryensu suna matuƙar ƙayatar da ni, suna burge ni. Kuma ina masu fatan Ubangiji Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su ci gaba fiye da wanda suka yi a shekarar nan da ta wuce, kuma Allah ya ba su sa'a abin da suke so su cimma buri a nan gaba insha Allah.
Sunana Rukayya Masana. Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai da Allah ya nuna mamu wannan rana ta Lahadi inda Alfijir ta cika shekara 2 da kahuwarta a cikin wannan gari namu. Haƙiƙa ana shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci kamar irin su tafsirin Sheikh Munir, akwai Gamzaki, akwai Hikaya, akwai abubuwa dai da yawa da muka ƙaƙƙaru da su a cikinta. Gaskiya muna murna, muna murna, muna fatan alkhairi, Allah ya sa ta fi haka.
Sunana Muhsina daga Zazzagau. A gaskiya ina matuƙar farin ciki da yau Lahadi Alfijir ta cika shekara 2. Muna jin daɗin shirye-shiryenta sosai, kuma tasirin da shirye-shiryenta suka yi mamu su ne mun ƙaru da su sosai, kamar su labarai, tambarin Alfijir, wasa ƙwaƙwalwa.
Shi ma Comrade Hamza Umar Saulawa wani mai bibiyar gidan rediyon Alfijir ne, ga kuma abin da ya shaida.
Tsakani ga Allah muna cike da godiya tare da farin ciki bisa cika wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Alfijir shekara 2 da fara shirye-shiryen su a jihar Katsina. Kuma gaskiya a matsayina na mai sauraro da kuma bibiyar wannan gidan rediyo, tsakani ga Allah a kusan in ce wannan gidan rediyo Yana tafiyar da abubuwan shi da shirye-shiryen shi bisa zamani kuma irin yadda ya kamata wajen tabbatar da cewa an ba masu sauraro damammaki domin su shigo cikin shirye-shirye su masu tufa albarkacin bakin su. Abu na biyu kuma da zan ce shine wannan gidan rediyo, tsarin ayyukansu da irin yadda ma'aikatansu suke a mu'amala da al'umma cikin girmamawa da mutuntawa da darajawa tsakani ga Allah, wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa a gidan rediyon nan yake ƙara samun farin jini da masoya da masu sauraro.
To sai dai Comrade Hamza Umar ya ce akwai buƙatar ƙara zage damtse a wasu wurare da ya ce zai ƙara ma gidan rediyon na Alfijir farin jini.
Ganin cewa wannan gidan rediyo ya zamanto gidan rediyo ne wanda ba jihar Katsina kawai ake sauraron shi ba, ba a Najeriya ne ba kawai ake sauraron shi ake kallon shi, a'a, a ƙasashe na duniya da dama. Ya kamata a ƙara faɗaɗa wannan tsari na a nuna shirye-shirye kai tsaye ta hanyar yanar gizo, wato kaman ko kuma harkoki na social media da kuma wasu shirye-shirye wanda za a riƙa yi a cikin harshen Turanci. Hakan zai ƙara sawa mutane waɗanda ba su amfani da harshen Hausa ko kuma suke da sha'awar haɗa harsuna guda biyu, wato da Hausa da na Ingilishi, da kuma al'umma da ke yankin kudancin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen waje waɗanda suke kallo za su riƙa sauraron waɗannan shirye-shirye.
Shi kuwa Alhaji Yushau Abubakar Mani cewa ya yi ƙwararrun ma'aikatan da Alfijir Rediyo ta ɗauka ta sa ta cimma nasarori da yawa.
To alhamdulillah, gaskiya gidan rediyon Alfijir ina iya cewa wato sun fara da kafar dama. Dalili kuwa a ƙwararrun ma'aikata ne aka samu, saboda ka san duk lokacin da ake so a gina abu, foundation ake so mai kyau. To gaskiya Alfijir Rediyo sa'a da ta yi, a waɗanda suka nemi su kafa gidan rediyon nan sun nemi mutane wanda suka kware ga aikin nan suka ɗauko su. To kaga duk lokacin da ka sa mai ilimi ya abu, to ba za a samu sauƙin yin aiwata da shi. Gaskiya Alfijir Rediyo Allah ya taimake su, sun samu yara ma'aikata wanda suka kware. To ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan rediyo ya ci nasara ina gani wato kula da al'amura na addinin musulunci. Gaskiya ƙwarai da gaske Alfijir Rediyo tana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske akan wato haɓaka addinin musulunci da tarbiyyar yara matasa. Domin duk wanda ya kalli tsare-tsaren gidan rediyon Alfijir ya san ana ba malamai dama da ɓangaren mata da ɓangaren maza, ana bayani akan tarbiyyar mutane da 'ya'ya da mata da marayu kamar yadda kowa ya sani. Wannan shine ainihin ina ganin sirrin ci gaban wannan gidan rediyo da kuma nasarar da ya samu, wanda tsakani ga Allah wato zama yake cewa irin yana wato yana takara da tsara, saboda gidan rediyo ne sabo, amma kuma yanzu yanda ya zama an san shi a jihar nan da waje. Gaskiya tsakani ga Allah, Allah ya taimaka, kuma muna fata alkhairi da wannan gidan rediyo a koda yaushe.
To ko me mahukunta gidan rediyon Alfijir suka ji da wannan rana? Abdulrahman Kabir Jani shine shugaban gidan rediyon.
Hakika wannan rana rana ce ta farin ciki gare mu ɗaukacin ma'aikata na wannan gidan rediyo mai albarka na Alfijir. Kuma muna godiya ga ɗimbin masu mu da waɗanda suke ba mu goyon baya, da waɗanda suke hitowa a bayyane, da waɗanda suke ba mu goyon baya ta ƙarƙashin ƙasa. Idan sun ga wani kuskure za su kira su ce an yi kuskure kaza, ya kamata a gyara. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da waɗanda suke bibiyan mu ta shafukan mu na sada zumunta da waɗanda ta rediyo suke sauraron mu. Hakika a wannan rana ba za mu manta ba, sai mun bayyana jin daɗin mu da godiya ga ɗimbin 'yan kasuwa na cikin jihar Katsina da kewaye da kuma a Najeriya baki ɗaya waɗanda suke mu'amala da Alfijir Rediyo ta hanyar kasuwanci. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna yi wa masu sauraron mu albishir cewa in Allah ya so yadda akwai sabbin shirye-shirye da tsare-tsare waɗanda in Allah da daga bayan sallah za su dinga jin su, waɗanda za su ci gaba da ilmantar da al'umma da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
Fatan mafi yawan masu sauraron Alfijir Rediyo dai a shafukan sada zumunta shine a ɓullo masu da shirin amsar ra'ayoyin masu sauraro da shirin amsoshin wasiƙu. Wasila Yusuf Goron Gida, Alfijir Rediyo.